Bismillahirrahmanirrahim. Duniya ta Amna, kashi na 26. Amna kunyarsa ta ji, ta juya masa baya. Juyo da ita yayi suna fesin juna. Hannu ta sa tare da rufe idonta. Hannun ya janye ya ce, idan fuskar zaki rufe tashi zan yi na yi tafiyata. Tsayawa ta yi tana murmushi don ba ta iya jurewa. Baki da aiki sai dariya ko gajiya ba kya yi? Wata dariya ta yi tare da kai hannunta za ta rufe fuskarta. Hannun ya riƙe tare da furta, ki yi dariyarki a haka. La my world, har gurin wuya gare ki? Wane gurin wuya kamar wata mai ƙiba? Dama yana sani ya faɗa don kawai ya kalli ƙirjinta ne. Sai ce gashi nan duk yayi zane. Amma Amna ta ce na ga ta kaina. Ta miƙe da niyyar ɗauko ƙaramin madubi a handbag ɗinta ta duba. Hips ɗinta ya riƙo da hannu biyu ya ce wasa nake miki, dawo ki zauna tunda baki da lafiya. Zama ta yi a bakin bed ɗin ya ce ki kwanta kar ki taso da ƙaiƙayinki. Dariya ya bata ya takura mata ya ce ki dinga jin tsoron Allah har da kai ni hospital ko ina da cuta sai gashi ke ce mai ita. Muƙus ta yi ita duk ya sa ta ruɗe yana kwance a gefenta. Ledojin da ya shigo da shi ya ce gashi nan ki duba ki ci abin da kike so. Dama yunwa take ji, mama taliya ta dafa da mai da yaji, ita kuma bata son ta. Ledar farko tana buɗewa ta ga sabuwar waya mai tsada Samsung yar gaske. Dama tana ta fama da Vivo ƙarama. Farin ciki ne ya lulluɓe ta. Ahmad kuma ya ga yadda take murna ya ji daɗi amma sai ya maze. Ɗaya ledar ta buɗe ta ga agogo kala uku masu tsada na mata, kamar ya san tana buƙatar su saboda a lefenta shi aka manta ba a sa mata ba. Ɗaya ledar kuma wasu dogayen riguna ne 'yan toki kala uku masu shegen kyau da shape. Ledar ƙarshe ita ce ta shawarma, ƙatuwar gasasshiyar kaza da ice cream manyan roba har uku. Sai wasu snacks da lemuka yogurt. Sai da ta gama dubawa sannan ta juyo ta kalle shi cike da shauƙi da mamakin irin son da yake mata. Kafe shi ta yi da ido, shi kuwa wayar sa yake latsawa. Wayar ta karɓe tare da faɗawa jikinsa ta rungume shi tare da ƙanƙame shi tana ta zuba godiya ba adadi. Tana masa addu'a. Ta ce gobe zan zo gidanka tun safe har yamma zaka koya min jollof ɗin nan. Allah ya kai mu, ya furta tare da shafa dogon gashinta mai santsi. Lips ɗinsa ta ci gaba da ƙarewa kallo kamar ta yi kissing ɗinsa, sai kuma ta tuna wani abu ta fasa. Junansu suke ƙarewa kallo, idonsa ne ya ɗan canja yana tunanin wani abu. Faskewa ya ce ki ci mana kar yayi sanyi. Ta ce kaifa bana ci, ki bawa mama Zalama, na ga yau har saukata aka yi an ga kayana. Dariya Amna ta yi ta ɗauki duk abin da za ta iya ci ta kai wa mama sauran lokacin baba ya dawo. Mama ta ce shine sai da kika gama kwashewa zaki kawo mana yar baƙin hali. Amna ta ce idan kuna so to, idan ba ku buƙata ku bani. Baba ya buɗe baki tare da kwaɗa mata hularsa akan ta ya ce yar iska mara kunya, dama ba dan Allah kika kawo mana ba. Baƙar ƙadara rayu karuwar banza wacce ubanta ya gudu ya barta ba galihu. Amna ta musu shiru kawai ta yi tafiyarta. Amna da hawaye ta shigo bedroom ɗinta tare da fashewa da kuka. Hankalin Ahmad ya tashi ya ce lafiya? Amna ta ce mama ce da baba ta bashi labarin abin da suke cewa. Ganin su baba ne ya san ba abin da zai iya musu, dole ya girmama su komai haukarsa. Amma Amna ya shiga lallashi amma ta ki daina kukan. Ganin ta ki dainawa ya san da taurin kai sai ya mata wayo ya miƙe a zuciya ya ce ba zan daina wannan ba, akan wannan zan iya fatali da mutum in tattaka shi ya dire ƙasa zai fita. Duk ya gigice ƙwaya ta motsa jikinsa har rawa yake yi kamar gaske. Amna ta riƙe shi da sauri tana cewa tsaya mana, su baba ne fa, iyayena ne fa, suna iyayenki za su miki haka? Sake ni na tafi wajen su. Ya fisge zai fita. Amna ta ci kwikwiye shi tana roƙonsa. Ya ce to kin daina kukan? Da sauri ta ce eh na daina. Kin tabbatar? Ta ce eh. Ya ce to ci abinci. Zama yayi a bakin bed ɗin kusa da ita, kafadar su tana gogan juna, a kafadarsa ta kwantar da kanta tana shagwaɓa. Ta ce a rama kura aniyarta, ka bani a baki nima. Ya ce an gama my queen. Ya shiga bata tana ci tana shagwaɓa sai da ta kusa cinyewa sannan ta ce ta ƙoshi. Toilet ɗinta ya shiga ya wanke hannunsa, ita kuwa brush ta yi ya kulle ta a ciki ya ce yi wanka to. Dariya ta yi kawai ta yi wanka tare da gas HQ ɗinta da ruwan zafi da salt saboda doctor ne ce tana yi. Kuma sai ta ji daɗi sosai. Ta ciki ta ce miƙo min lotion ɗina zan shirya. Ya ce da kin fito ma ba abin da zan miki, kuma kar ki manta na gama ganin komai. Ki daina ɓata kanki lokaci. Hijab ta ɗaura a saman tawul ɗin ta fito. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kai a cikin hijab ta shafa komai har da zaɓo rigar bacci mai kauri ta saka. Zo na gyara miki gashin. Ba musu ta zo ya gyara mata ko ya kama mata. Ta yi kyau. Agogon hannunsa ya duba ya ce almost 10 p.m. Zo ki ji me liman ya ce yau. Ya danna mata rikodin. Tunda Amna ta ji ana magana akan ƙara aure saboda ƙin gaskiya sai ta ce ni na ce ka zauna jin wa'azin yau ne?
Hararta ya ce, "Mai da ni yaro yarinya, ko abu na sha ni bana mantuwa." Amna ta kafe ta ce, "Ni kashe min dan Allah, ai na ranar Juma'a na ce ka je, kuma ma ai kai bai kamace ka ba sam, mata biyu ba za su maka ba, ai ba za ka iya da su ba, kai da ko lafiyar rumansun baka da ita, ɗayar ma ta ya za ka ƙare, bare biyu, uku, huɗu, ai kai bai halatta ba ka yi zancen mata biyu, ina sam." Ahmad ya kalle ta kawai yayi murmushi ya ce, "Za ki san kin faɗa min maganar nan sai kin maimaita wannan kalaman naki." Amna bata gane ba ta ce, "Au kai da gaske ka yarda za ka yi auren? To malam ku ya rufe yana nan da matarsa ɗaya, ku zauna ya zuga ku. Au ashe ke ma addinin zaɓa kike yi kamar a supermarket, abin da ranki ke so shi zaki ɗauka, wanda baki so ba zaki ɗauka ba, haka ake addinin?" Amna a ranta ta ce ya yarda wallahi da wa'azin, dama an ce sabon musulunta akwai ɗaukan addini gam. Amna ta ce, "Kenan mata biyun zaka yi?" Ahmad ya ce, "Ana faɗa miki gaskiya kina takewa." Amna sai ta barkice ta ce, "To wallahi ka je ka yi ka gani." Wayar sai ya ɗauka zai tafi, haushi yasa ta jawo shi da ƙarfi ta ce, "Kai malam, ban gane ba, ki dawo gida in ba kya so. Au ta nan ka ɓullo, to ba zan dawo ba, dama ka yi niyya zaka fake ta nan ka zo ka dame ni da love love, ashe duk a baki ne. Wannan malamin shi ma wata rana sai an sauke shi daga limancin nasa ya daina samun salali." Kallon ta duk ta tashi hankalinta, kaɗan take jira ta tsage. Murmushi ya ce, "Ni na ce zan yi aure? Ke fa kika ce na ji wa'azi na yi aiki da shi, kuma za ki zo kina damuwa." Wayarsa ta fuske tare da goge rikodin ɗin, ta miƙa masa wayarsa. Dariya ta bashi ya ce, "Yana babban memory na ƙwaƙwalwata," tare da rungume ta tsam a jikinsa. Ƙuncin da take ji ne ya yaye, ta ji wani farin ciki marar misaltuwa dalilin kawai hugging nata da yayi. Hannaye ta sa tare da zagaye shi ta rungume shi ita ma. Gefen fuskar sa ya sa tare da gugan nata gefen fuskar. Amna ji ta yi kamar ta faɗi wani abu, ta faɗi wani abu na fuskarta, ta sake maƙale shi. Jikinsa ya raba da nata ganin yana neman yin bacci mai daɗi. Kallonsa take yi shi ma haka, kunyar kanta ta ji ta sadda kai ƙasa. Ya ce, "Na tafi my world, good night." Bata so hakan ba, to kawai ta iya furtawa. Har ya juya zai tafi sai ya dawo tare da tsayawa a gabanta kamar zai shige jikinta. Yatsansa ya ɗaura akan ƙasan haɓarta tare da ɗago kanta sama. Yatsansa yana haka a haɓarta ya shiga kissing ɗinta cikin wani arnan salonsa. Amna ita da hankalinta ya nisa, hannayensa ta riƙe tana wasa da su. Dariya ta bashi ya ce, "Ke ki dawo mana, ni na kwana a nan so kike baba ya saka speaker ya sanar layi layi, kuma ma ai bai kamata ba." Amna da shagwaɓa ta ce, "To mene a ciki? Ai zan dawo ne, akwai shirin da nake yi." Ya ce, "To Allah ya kai mu, ki gama shirin, amma ba zan kwana ba." Murmushi ta yi ta ce, "To mu je na raka ka." Hijab ɗin ta saka har suka fito ta riƙe masa hannu suna zuwa falo ya zame hannunsa ya ce, "Baba ko mama, wai ni ba matarka ba ce?" Ya ce, "To kin fi so na musu rashin kunya dan kina matata? Ni fa na zo har gidanku, bayan ɗakin ki da na shiga duk bai isa ba, so kike baba ya dinga cewa ni ɗan bariki ne? Kina ganin yadda suka sa min ido ina shaye-shaye, ko ya na yi abu za su ce ai ni ɗan ƙwaya ne, kuma dai ai su suka riƙe ki, suna iyayenki idan da kara. Kar ki yi amfani da su suna takura miki kiga kamar ba su da haƙƙi a kanki. Idan kika musu ba daidai ba sai Allah ya saka musu. Shi ɗan adam kowa akwai halinsa na banza da na kirki, dole ne. So ɗan adam ne zai iya kuskure. Abin da yasa ban matsa sai kin dawo ba saboda tun farko ni na matsu sai kin bar gidana, laifina ne." Amna ita dai mamakin Ahmad ya gama kashe ta. Wannan irin nisan hankali haka ana kallon su a banza, ashe dan baka zauna da su ba ne. Gaskiya a daina zato da zargin banza. Tunanin da suke da shi wanda ba sa shan komai ba su iya sun yi irinsa ba. Ba kowa ba ne hakan. Sai da suka fito zai tafi ya sake rungume ta sannan ya hau mashin ɗinsa. Hannu ta saka miƙa masa suka gaisa sannan ya tafi abinsa. Ya bar Amna da sha'awarta da tunaninsa duk da cewa shi ma ɓangaren sa hakan take. Washe gari da yamma ƙarfe 5 gaba ɗaya su Gibson suna gidan Mashkur har Ahmad. Gibson ya sha wanka cikin farar shadda kamar wani ango, suma ta sha gyara har da tsira wata hula kamar kalar shaddar da takalminsa. Sumarsa ga ta nan ta baya ta gefe da gefe mai yawa, ɗinki mai dogon hannu links ya zuba uban kyau. Bashi ma ya sha wani yadi silba ya tsula kyau da ke dukkansu babu mummunan sai hasken fata wani yafi wani haske haka suke. Bash shi ne ɗan rakon zance, duk sun sha manyan kaya kamar ba su ba. Mashin ɗaya suka hau suka tafi. Tawaga ya ce, "Allah ya ba da sa'a." Adres suka bi tiryan tiryan har zuwa ƙofar gidan su Samira. Gidan da gani gida ne na rufin asiri. Yaro suka tura zuwa gidan yake. Samira bata san suwaye ba.
Tana zaune umminta ta ce, "Je ki ki gani mana." Samira ta saka hijab ɗinta har ƙasa ta fito. Daga nesa suka ƙare mata kallo. Gibson ya ce, "Wannan ai yarinya ce, bata fi sa'ar Amna ba. Wannan ba ita bace, sai dai ko yarta ce ta fari." Ƙarasowa ta yi inda suke tare da sallama, suka amsa mata. Bash ya kalle ta a ransa ya ce, "Wannan chocolate kyakkyawar budurwa ita ce baban Brown zai aura? Kai, ƙarya ne." Kallon ta ya ce, "Ke mamanki zaki kira mana, muka ce ba ke muke nema ba." Samira ta ce, "Ban gane ba, ai Samira aka ce ta zo ko?" Gibson ya ce, "Ai kwanan cin abinci ba. Wata bazawara wacce mijinta yi hatsari ya mutu, tana da yara biyar." Samira ta zaro ido ta ce, "To ai ni ce, kuma ni ko 'ya'ya bani da ita, sannan ni yaro ɗaya na taɓa haifa, kuma yau sati 3 ma da rasuwar yaron." Gibson a ransa ya ce, "Allah raka taki gona da ya mutu." Ya ce, "Malama Samira, ke wace irin Samira ce? Mai hannun ƙarfe ce ta yayi ko kuwa mai hannun roba ce?" Matashiya Samira ta kalle su ta yi dariya. Ta farko bata yi niyyar kula su ba, amma dariyar da suka bata yasa ta ce, "Kawai." Bashir gyara tsayuwarsa ya ce, "Da farko dai ni sunana Bashir, shi kuma babban mai ƙaunarki wanda ya zurfi a cikin begenki sunansa Jibril, abokina ne, muna unguwar Rigasa a nan garin. Kamar yadda kika gan mu, mu talakawa ne sai rufin asiri, babu ƙarya a tsarin mu. Na san ku mata kuna ƙaunar mota, to Allah bai hore mana ita ba, inda za a samu a samu, dan Allah yawwa shine magana kawai. Jibril ya daɗe yana ƙaunarki tun kafin ki auren fari. Cikin rashin sa'a marigayi tsohon mijinki, Allah ya masa rahama, ya yi mana shigar sauri." Gibson ya ce, "Ai shishshigi ma ya yi mana da katsalandan ya aure ki, ni na san rabona ce ke, shi yasa Allah ya karɓi rayuwarsa." Samira ta ji wani sanyi haka kawai ta ji sun shigar ranta, musamman Gibson. Ta ce, "Ni kaga shekara ta 25, bayan na gama diploma aka min aure, na haihu ɗaya. Cikin hukuncin Allah mijina ya hatsari ya rasu, yau kwana 10 da gama takaba ta, kuma yaron ya rasu shi ma sanadiyyar cutar malaria." Gibson kamar mutumin kirki ya ce, "Kash, ban ji daɗi ba, ɗanmu ya rasu, Allah ya ji kansu. Kai Bash, laifinka ne, kai da kake yawan zuwa unguwar nan ya kamata ka sanar da ni." Bash ya ce, "Ni ma ban ji ba sai yanzu, na san dai rasuwar mijin nata." Gibson ya kalli Samira ya furta, "Sannu, kin yi rashi, rasuwa irin ta hatsari ai ba daɗi." Samira ta ce, "Wallahi na gama abincin rana kenan na ji ringing ɗin waya." Gibson ya ce, "Ashe baƙar waya ce." Ta ce, "Wallahi sai sanar min aka yi, sai da hantar ciki na ta kaɗa." Ya ce, "Allah ya taimake ki bata haɗa da ƙoda ba, sun yi gware da shi kenan ke ma." Dariya ta kama Samira. Gibson ya ce, "Ai Najeriya san bata yi ba, ba mu da hanya mai kyau, ga mutane suna tuƙin ganganci suna kashe al'umma. Mutum ya san motarsa ba lafiyayya ba ce sai ya lodo mutane ciki ya kashe su. Ni kwata-kwata wallahi ban ji daɗin 'yancin ƙasar nan da Amurka ta ba mu ba, gwara da ta hana mu 'yanci mu yi zaman mu a hannunta, da tuni mun fi haka ci gaba." Bash ya ce, "Ai da muna hannun Amerika da yanzu suna nan." Gibson ya ce, "Ni kuwa ba zan wuce Jack ba, baba kuma ko Harry." Samira ta dinga dariya ta ce, "Ni kuma fa?" Gibson ya ce, "Ai ba za ki wuce Salina ko wata Eliza ba." Samira ta ce, "Sai ma idan kana jin Turancin Tafawa Balewar ranar da aka karɓi 'yanci yana wani wai the political independent Nigeria is an inadequate. Su Gibson suka kama dariya. Ya ce, "Lallai kin riƙe turancin nan, yanzu dai ni a gaske auren ki zan yi, son ki nake yi, ƙaunar ki ta gama ratsa ni, ya kike gani?" Samira ta ce, To dai zan yi tunani, ko wani tsohon ya kasa ni ne." Samira ta ce, "Akwai dai wani abokin babana da Abba yake so na aura, ni kuma gaskiya bai min ba, yana nan an ce ɗansa ma yayi kamar ku banda sauran yara, kuma ni gaskiya bai min ba, kakarmu ta yanke saƙa. Wannan da gaske yake, a shirye yake da aurenki idan kin amince," cewar Bash. Samira ta ce, "Yanzu ba zan yanke hukunci ba sai nan da kwana 2." Gibson ya ce, "Ba damuwa, yanzu ba mu namba ɗinki." Nan take Samira ta bashi namba suka yi exchange. Samira ta ce, "Kuma tsohon ma yaransa da matarsa sun tsane ni, har ƙarya aka faɗa musu wai haihuwa ta 5 zan tafi musu da yara gida." Gibson ya ce, "To ke kin fi ƙarfin baban su ma, rabu da su, kamar ki me zaki yi da tsoho?" Nan suka tsaya suna ta zance. Samira ba su daɗe ba ta saba da su, sannan suka tafi. Bayan wasu kwanaki Ahmad ya fara rage shaye-shaye sam, yanzu sai ya kwana 5 bai sha komai ba saboda ya burge Amna. Sannan yana yawan samun sallah a jami'i, gashi yanda yake ɗawainiya da Amna, ko me take so zai yi. Yau.
Ta ce za ta kawo masa ziyara, sai murna yake yi sa Musa ya sake gyara ko ina na gidan, har da ɗaukan wanka ya sa wasu riga da wando marasa nauyi, riga armless mai hula. Ya sauke hular a bayansa, yana kwance a falo sai sallamar ta ji tare da shigowa. Gaba ɗaya ta zuba kyau cikin rigunan da ya siya mata, ta sako maroon gown ta tsula kyau. Miƙewa yi tare da rungume ta tana murmushi, ta ce, "Mu je kicin please, ka koya min jollof ɗin nan." Fuska ya yatsina tare da furta, "Sai sanda kika dawo gidan nan." Zama sai a gefensa tare da kwantar da kanta a kafaɗarsa. Hannu ya sa tare da kwantar da ita a saman cinyarsa. Kansa ya sunkuyo zuwa kumatunta. Ya ce, "My world." Na'am ta furta. Ya ce, "Ina so na je Lagos gida, zan ga Daddy da Mommy." Murna Amna ta yi saboda ita bata san ya rage shaye-shaye ba, sannan ma bata san yana zuwa masallaci ba, kuma gashi wai zai je gida wajen Mommy. Tunda suka dawo ƙasar nan bai taba zuwa wajen su ba. Sun yi sun yi har sun gaji, wai abin mamaki yau shine zai je da kansa. Amna ta ce, "Wow, gaishe su zaka yi?" Ya ce, "Ai sannan zan musu magana a kanki." Amna ta ce, "Ya kamata ka karɓi aikin da Daddy ya ce, kaga sai ka dogara da kanka." Murmushi yana wasa da wani button ɗin rigarsa, ya ce, "A'a, ni a nan zan buɗe wani abu." "To wace sana'ar za ka yi?" Ya ce, "Restaurant zan buɗe." Dariya ta dinga yi, shi ma haka. Ya ce, "Ba zan iya barin garin nan ba saboda abokanai na. Yanzu ki shirya mu je Lagos tare mu yi 3 days." Kafaɗa Amna ta noƙe tare da furta, "Ka fara zuwa kai kaɗai, ni nan gaba zan bi ka mu je." Amna a ranta ta san ba zama za ta yi wajensa ba, ba za ta je ba. Shi kuma bai kawo komai bai ce, "To ba damuwa, zan je sai na dawo. Gobe zan bi flight." Ta ce, "Allah ya kai mu." To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah.